Bahaushe kace da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 24 ga watan Rajab shekarar 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan Janairu shekarar 2026. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya buƙaci magoya bayansa masu muƙamai, ciki har da shugabannin ƙananan hukumomi, da su sanya hannu kan nuna goyon bayan gwamnan jihar don sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Kwankwaso ya bayyana haka ne a wani bidiyo da aka hango shi inda ya zargi Gwamna Abba Kabir Yusuf da tilastawa wato jami'ansa don goyon bayansa su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Yahaya a jiya Talata ya ƙaddamar da fara rajistar mambobin jam'iyyar APC a jihar, tare da bayyana cewa ƙwarin gwiwar rajistar zai ƙarfafa rinjaye da matsayin jam'iyyar wajen nasara a yayin zaɓe. Gwamnan ya ƙaddamar da rajistar jim kaɗan bayan ƙara tabbatar da shi a matsayin ɗan jam'iyyar a sakatariyar jam'iyyar ta jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi sun ceto wani mutumi mai shekaru 45 mai suna Kasimu Adamu, wanda 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Dagga, tare da bibiyar waɗanda ake zargi da aikata satar. Rundunar sun bayyana hakan cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Talata mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar SP Nafi'u Habib. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da sabuwar dokar biyan haraji, tare da nuna kurakuran da aka samu a ciki wanda ya nuna rashin dacewar hakan, kuma hakan zai shafi kasuwanci da masu biyan harajin. Cikin wata sanarwa da ya fitar, Obi ya yi nuni da rahoton da KPMG Nigeria suka fitar, wanda ya bayyana batutuwa masu muhimmanci da suka haɗa da batu mai hatsari bayan gano wasu kurakurai a ciki. Wasu 'yan ta'adda sun kashe mutane biyar a wani hari da suka kai a garin Otopi da ke ƙaramar hukumar Otukpo a jihar Benue. Daga cikin waɗanda lamarin ya faru da su akwai ɗan takarar majalisar dokokin jihar a Otukpo da Apa a jam'iyyar PDP na zaɓen shekarar 2019 a Igabe Ochi. An kai harin ne da misalin ƙarfe 1:03 na dare. Rundunar sojin Najeriya sun samar da damar duba lafiyar al'ummar garin Tsefe kyauta a jihar Sokoto bisa nuna murnar bikin tuna ranar sojoji ta shekarar 2026. A yayin da suke gudanar da bikin a jiya Talata, shugaban rundunar shiya ta takwas a jihar Sokoto, Manjo Janar Ibikunle Ajose ne ya ce sun yi hakan da nufin inganta kulawa da harkokin lafiya a garuruwa. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.